Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu. Malam Musa, alhamdulillah mun dawo daidai gaba inda kake magana Annabi Ismail ya sallama, Annabi Ibrahim ya ɗauki wuƙa zai yanka shi.
Na'am.
A nan muka dakata.
Gaskiya ne. Na'am. Ustaz Zaharuddin, Allah ya saka da alkhairi. Annabi Ismail da Annabi Ibrahim dukkansu guda biyu sun sallama, sun miƙa wuya ga wannan umarni na Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Ba wasa.
Ba wasa. Annabi Ibrahim ya kamo Annabi Ismail, ya samu wuƙan shi mai kaifi, ya kwantar da shi ta watan goshinsa. Kanshi na kallon ƙasa don kada ma irin ka zo yanka shi Su kallon juna ko tausayi ko wani abu ya hana shi.
kalli juna.
Shine Allah Ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Allahu akbar. Allah Ta'ala yake cewa a lokacin da su biyun, falamma aslama, su biyun suka miƙa wuya ga al'amarin Allah. Wa tallahu, ya kifar da ɗansa Ismail, lil jabin, ta goshi, ya kwantar da shi ta goshi, zai yanka shi. Zai ɗaura wuƙan kenan. Allah ce nadainahu an ya Ibrahim. Sai muka yi kira da Annabi Ibrahim. Ka ce ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gazgata wannan mafarki. Bi ma'ana ka cika umarnin Allah. Ka nuna lallai ka zaɓi Allah akan komai da kowa. Ka zaɓi Allah akan ɗanka. Ka gwammace ka ba da rayuwar ɗanka don ka faranta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ce to ka yi gaskiya, ka zama mai gaskiya a wala'anka da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ce haka muke sakawa
Al-muhsinin.
Al-muhsinin, masu kyautata aiki. Allah ce inna hadha lahuwal bala'ul azim.
Allah
Allah ce wannan ba ƙaramin jaraba ba ne, babban jaraba. La bala'un azim, babban jarabawa ne wannan, jarabawan ta musamman ce.
La ilaha illallah. Wato maganar da kake nan, inna kadhalika najzil muhsinin. Sai hadisin Jibril ɗin ya zo min inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara mana me ake nufi da ihsani. Bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Abin da Annabi Ibrahim yake, inda ka san yana ganin Allah, ya cika umarni, shi yasa Allah ya kira shi al-muhsin. So kololuwan addinin shi Annabi Ibrahim akai. Allah.
Wata malam, Allah ya saka da alkhairi. Ka san imani, ƙololuwan imani shi ne ka kai matakin ihsani. Allahu akbar. Matakin imani ne mafi ƙanƙanta shine musulmi.
Aslama, kuma gashi falamma aslama.
Falamma
Bayan sun miƙa wuya,
sannan kuma
sai suka aikata aikin imani.
Shine al'iman.
Na biyu kenan.
Sannan kuma suka kai wannan martaban ta ƙarshe da imani shine ihsani.
A nan kaɗai ga martabobi guda uku na musulunci. Allah ya
Kai yanzu mutum nawa ne za ba shi wannan umarni ya zai yanka ɗan shi?
Kai. Wannan shi yasa Allah ya kira shi bala'i mai girman gaske, jarabawa.
Allah ce haka muke sakawa da masu ihsani. Wannan babban jarabawa ne. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. Aka kawo mashi wani abin yanka mai girma. Allah da ya so da ya gaya mana wani iri. Malaman tafsiri suna ƙoƙari, wasu ce rago ne aka kawo, wasu ce kaza, wasu. Almuhim dai Allah ya ce wani abin yanka mai girma. Allahu akbar.
To wannan shine sallah mai girma, ya ce abin da aka kawo mai girma domin a fanshi Annabi Ismail. Wannan ya nuna maka cewa Annabi Ismail ya fi ma abin girma.
Abin Allahu akbar. To kaga abu mai girma Allah Ta'ala ya ce wannan sai ya zama sadaukarwa, Allah kuma ya sunnantawa dukkan zurriyan Annabi Ibrahim da waɗanda suke kan tafarkin shi cewa su koyi da wannan sadaukarwan ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Yanda ya saukar da ɗan shi zai yanka, Allah ya canza mashi da wani abin yanka mai girma. Wannan shine ya kawo sunnan layya. Allahu akbar. Za mu zo wajen in muka zo magana akan watan masoyinmu, shugabanmu, jagoranmu, shugaban annabawa, Fiyayyen halittun Allah tabaraka wa ta'ala, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji me yace dangane da wannan inda Allah. To kada mu riga malam masallaci.
Haka.
Ina ganin mun zo gaba kuma na gaba.
To masu kallo da saurare, a yi haƙuri Allah ya kawo mu gaba. Amma dai ina fatan dukkaninmu mun amfana daga abubuwan da malam yake faɗa mana dangane da wannan tarihi da muke ji na Annabi Ibrahim da shi da ɗanshi Annabi Ismail. Ba mu kawo inda muke so mu fara magana ba har yanzu, kada a manta. Muna dai ta shimfiɗa ne, kuma daga cikin shimfiɗan ina fatan muna amfana. Allah ya amfana da mu. Malam, Allah ya maka sakayya da mafificin alkhairi, sai idan Allah ya sake haɗa mu a wani jikon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.